Allah ya gama jeranto a suratul Furqan, bayan Allah ya gama jeranto wa'anda suka yi ba daidai ba, sai ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Haka Allah madaukakin sarki ya ce. Tubanka ba wai yafe maka kawai Allah zai yi ba, a'a, sai ya ce illa man taba, bayan ya gama lissafowa wa'anda ba su shirka, ba su kaza, ba su, sai bayan ya gama lissafo su gaba ɗai sai ya ce wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'azab yudha'af lahu al'azab yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Wanda ya aikata din can to zai haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala, ya haɗu da azaba da uquba, yana wulakantacce a ciki. Sai Allah ce illa man taba, sai wanda ya tuba. Ai daga cikin mafita yanzu mun ce tuba, to sai wanda ya tuba, wanda ya tuba ɗin nan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, sai wanda ya tuba yayi imani sannan kuma ya haɗa imani ɗin da ayyuka na ƙwarai. Bayan yayi wannan sai Allah ce to fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Wayannan laifukan sun can ba Allah cewa kawai zai ya yafi ba, a'a, yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Wayancan laifukan saboda alfarma ta tuba da kuma wato rahama ta Allah subhanahu wata'ala, sai Allah ya ce yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Wayancan manya manyan laifukan, wancan saban Allah da ka yi, to sai Allah ya mayar da su wa hasanat. Ba shafe su za a yi ba, ba kuma Allah cewa zai to shikenan an gama ba, a'a, sai Allah ya umurta ya ce a mayar da wa'annan zunuban saboda gafara, saboda tausayi, saboda jinƙayi, saboda ƙaunar Allah gare mu. Sai ya ce to wa'ancan laifukan su ma saboda wane ya tuba, to a mayar da su su zama lada, ba shafe su za a yi ba. Yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, za a mayar da wa'yancan munanan su zama kyawawa. Wa kana Allahu ghafurur rahima. Hakika Allah madaukakin sarki mai yawan gafara ne kuma mai yawan rahama ne. Allah ka gafarta mana, Allah kai muna rahama. Tuba dama ƙofa ce ta arziki. Tun daga shi Allah ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, bayan wannan yursilis samaa alaikum midrara. Cikin bayani ɗazu muka ce duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta yake rayuwa, to rayuwar shi tana da alaƙa da ruwa. Babu wani abu, hatta bincike na kimiyya ta zamani ɗin ma ya tabbatar da wannan bayanin cewa babu wani abu wanda yake rayuwa, rayuwa yake yi kuma a ce yana rayuwa ba tare da ruwa ba, babu wannan abu. Mu diba mu ga ko mota ga ta nan, mota ba ta yi sai da ruwa. Bayan an sa man injin, an sa man fetur, kuma sai an sa mata ruwa. Dole sai an sa mata ruwa. To don haka Allah ya ce sababin tuba yursilis sama'a alaikum midrara. Allah zai buɗe ke muku, ya buɗe sama, ruwa su zubo, arziki ya zubo. Dama wato da ruwa Allah Maɗaukakin sarki arzikin yana cikin ruwa. Za mu ce duk abin da ɗan adam yake rayuwa da shi yana da alaƙa da ruwa. Yanzu ɗauki rayuwarka gaba ɗai, ɗauki rayuwarka, abincin da kake ci ka rayu bai zama abinci sai da ruwa. Domin sai an shuka, shuka in an kai sai an bata ruwa. Sannan bayan an bata ruwa, idan abincin da za a zo a sarrafa ne sai an dafa, sai kuma an haɗa shi da mi, sai an haɗa shi da mi, sai an haɗa shi da ruwa. Kai bar ta wannan sutura kan gada kaka sawa kana rayuwa da ita, dole sai ta haɗu da ruwa. Idan roba ce, ai dama roba kakka ɗauka wani abu ne da bature ya ƙera ya, a'a, icce ne ake matsan ruwan shi ya zama robar. Uwa uba in kwatin ne kai dama ka san baka jiran sai an ce maka mi, baka jiran sai an ce ma yana da buƙata da ruwa. Don auduga ce za a je a tona ƙasa a sa ruwan sama su buge ta, ta fito, ta girma, ta yi hure, ta yi 'ya'ya, ta fashe, a ɗibe ta a matsayin auduga a je a sarrafa a yi maka suturar da za ka sa ga jikinka. Don haka yursilis sama'a alaikum midrara, Allah ya buɗe muku arzikin ruwa daga sama, samar ta muku ruwa, kuma ruwan ba ruwa masu cutarwa ba, wanda idan suka yi yawa sai su zama ma'in munhamir, ruwa na bala'i na tashin hankali. Yursil sama alaikum midirara wa yumdidukum bi amwalin wa banina. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya maye muku, ya kawo muku a wato al'amwal, dukiyoyi daban-daban. Duk abin da ɗan adam zai ɗauka a matsayin abin kasuwanci, sai Allah ya sa mishi albarka. Yana fara kasuwancin kawai sai Allah ya sa albarka, sai a yi ta ganin wane fa bai daɗe da fara kasuwancin nan ba, amma fa yau shine da kaza, shine da kaza, shine da kaza. Allah ya sa albarka. Wa yumdidukum bi amwalin wa banina, da kuma 'ya'ya. Dama na daga cikin abin da addauda ko na daga cikin abin da yake daular rayuwa shine Allah subhanahu wa ta'ala ya baka arziki na dukiya, sannan kuma Allah ya azurta ka da 'ya'ya. Wannan abubuwan guda biyu duka akan yi ma ɗan adam alfarma ta sababinsu, da dukiya da 'ya'ya. Wani za a yi mishi alfarma a ce kai baka san baban su wane ba ne, yanzu shi ba alfarmar shi bace, ba alfarmar shi bace, alfarmar wace? Alfarmar dukiyar shi, alfarmar 'ya'yan shi ne. Sai a ce ai baban su wane ne. Da tunda baban su wane ne, to albarkacin kaza kadangare ya sha ruwan kasko, albarkacin 'ya'yan shin can, albarkacin wa'yancan 'ya'yan shin, to shi ma yanzu ya ci albarkarsu. Wa yamdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku albarka gona. Duk abin da an ka noma, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mishi albarka. Duk abin da an kai na noma, sai ku ga Allah yana ta samai albarka, ana ta samun arziki. ‘Yan gonar da wato ba a yi aune ba, sai kaga abin da za a samu na arziki gare ta abu ne mai yawa. Wannan duka alfarman menene? Albarkar tuba, albarkar tuba. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Sannan kuma Allah ya sanya muku wato ƙoramu wanda bayan wucewar damana, bayan wucewar ruwan sama, kuma Allah ya sanya muku ƙoramun da za ku iya yin noman rani da su. Noman rani. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Sai Allah ya ce malakum la tarjuna lillahi wa qara. Wai me yasa ne, me yasa me ku, me yasa ba ku yadda da wanga alƙawalin da Allah ya muku? Ku zo mu bi Allah din subhanahu wa ta'ala mu gani shin hakan za ta faru. Allah ce wa qad khalaqakum atwara. Bayan kuma farko Allah ya halicce ku rarrabe, duk wanda ya zo duniya shi ɗaya ya zo. Wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Za ku zo ku haɗu da Allah ɗai bayan ɗai kamar yadda kun ka zo ɗai bayan ɗai. Ana nuna mini lokaci yayi, kuma tsakani da Allah mafita gaba guda mun ka shiga. Akwai hadisai kusan guda biyar wanda duka mafita ce ga yanayi da halin da muke ciki, amma gashi ko ayoyin da muka ɗauka guda biyu ba mu gama da su ba. To abinda dai mun kai daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yin aiki da shi. Abin kuma da muka yi na kuskure, gajiyawa ce da kasawa irin tamu ta ɗan adamtaka da kuma ƙaranci na karatun. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shafe shi daga zukatanmu, kuma Allah ya maye mana da abin da shine daidai, shine alkhairi. Wa bihadzal qadaru kifaya, wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.